بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Da farko dai na so da a ce Sheikh Ali mai ci gaba da karatunsa. So da dalilai guda biyu. Dalili na farko, dama lokacinsa ne, ni na shigo masa ne. Don jiya ne ya kamata na yi karatu na, sai na ji ba zan iya ba. Sai na ce a ɗaga min ya zama yau zan yi bayan shi Sheikh ya yi karatunsa. Na biyu kuma ya shirya karatu mai kyau yana gabatarwa. Ni dai ban ji daɗin yanke wannan karatun ba, ni kuma ba wani shiryawa ne ba. To da na so a ce malam ya ci gaba da abin da yake yi, ni na zo kawai sai na ɗan yi ɗan jawabai na in mintoci. Allah ya saka malam da alkhairi. Na biyu, ni ma zan bi sunnarsa kamar yadda ya ce an ba shi topic, ni ma an bani aka ce haƙoƙin zaman tare. To haƙoƙin zaman tare zai ɗauki abubuwa da yawa, domin ya shafi dukkan haƙoƙi da suke alaƙa da ɗan adam da waninsa. Akwai haƙƙi tsakaninka da Allah ta'ala, akwai haƙƙi tsakaninka da iyayenka, akwai haƙƙi tsakaninka da maƙwabtanka, da ‘yan uwanka, da abokaninka, da baƙinka, da shugabanninka, da talakawanka, da kaza da kaza. To tunda ba shiryawa ne ba, sai na raisa ma ta ina ma zan fara, abin yana da faɗi. Kamar yadda wani da ya je farauta ya ga abubuwan farauta da yawa a gabansa, ga gada, ga barewa, ga zabbi da sauransu, sai rasa ma wanne ne zai kama. Ta kasrati suyudu ala khurashin wala dari khurashu ma yasidu. To da aka sai rasa ma wanne ne zai kama. To amma ina ganin za mu ɗan tattaɓo kaɗan-kaɗan ne kowanne, kuma babu wani abu wanda zan faɗa sabo wanda ba a saba jinsa ba. Abu na farko, tunda an ce haƙoƙin zaman tare, a da kake kana tare da Ubangiji subhanahu wata'ala, da jinsa, da iliminsa, da ganinsa, babu yadda za a yi kai wani motsi face Ubangiji subhanahu wata'ala ya san wani hali kake ciki, kuma shine babban mai haƙƙi a kanka. Duk wani mai haƙƙi a kanka to bayan Allah subhanahu wata'ala ne mahaliccinka. To shi ko haƙƙin Allah subhanahu wata'ala babban shine ka bauta masa shi kaɗai, kada kai masa shirka, wato kai ka haɗa, kar ka haɗa shi da wani a cikin bauta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran yana goye da Mu'az bin Jabal akan raƙumi ko akan jaki, sai ce masa: ya Mu'az, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala: wallahu wa rasuluhu a'lam. Qala: haqqullahi ala al-ibadi an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayinsa da haƙƙin bayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Sai ce Allah da manzonsa su suka sani. Ubangiji ya banzala sama sai ya ce haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa shi kaɗai, kada su masa shirka. Haƙƙin da su kuma suke da shi a kansa wanda shi ya ɗora wa kansa, duk wanda ya bauta masa bai masa shirka ba, ba zai azabtar da shi ba. To kaga abin da aka halicce ka saboda shi shine bautan Ubangiji subhanahu wataala, shine tauhidi. To haƙƙi na farko a kanka shine haƙƙin Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma shine ka bauta masa shi kaɗai, kada kai masa shirka. Ka tabbatar da cewa kana da tauhidi ingantacce da imani ingantacce wanda shirka bai shiga cikinsa ba. Idan shirka ya shiga cikinsa zai gurɓata shi, ko babban shirka ko ƙaramar shirka. Idan ka bauta wani tare da Allah ta'ala, to sunanka ba musulmi ba, kuma sunanka ba mai imani ba, kuma duk ibada da za ka yi ba ta da gurbin zama, Allah ta'ala bai zai karɓe ta ba.
Haka nan in kai don riya, domin a ce kana yi ba don Allah kai ba, babu ikhlasi a cikin al'amarinka, to nan ma Allah bai zai karɓi addininka ba. Don ala lillahi dinul khalis, addini tacicce na Ubangiji ne subhanahu wataala, wato ana bauta masa ba tare da an masa shirka ko ce iri ba. To wannan shine haƙƙi na farko da ya wajaba ka kiyaye shi, kuma duk abin da aka ce maka shirka ne kar ka yadda ka yi shi. Kada wani ya ruɗe ka ce maka ba shirka ba ne, ka guje shi, duk abin da zai taɓa maka imaninka. To don kayi wannan shi za ka gama da duniya lafiya. Sannan ka tsaya ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala tare da kyautata ibada. Ka bauta masa tare da kyautata wato ainihin ibada ɗin. Wasu suna sallah amma ba sa kyautata sallah. Na azumi ba kyautata azumi, yana aikin haji. To bayan ka yi imani da Allah ta'ala shine abun bauta kuma kana bauta masa, fa dole ka tsaya ka kyautata ibadan, ka yi ta yadda ya kamata. Ubangiji ta'ala ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗanda suke kyautata ayyukansu za a saka musu da aljanna kuma tare da daɗi. Daɗin kuma shine ganin Ubangiji ta'ala aljannan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara a cikin Sahih Muslim. Idan ka tsaya ka kyautata ibadanka, za ka samu kyakkyawan sakamako ranar alkiyama. Amma idan ka yi ta yadda kai ka ga dama, ba yadda shari'a ta ce a yi ba, ba za ta maka amfani ba. Ya zo a hadisi, idan mutum ya yi sallah ya walakanta sallan, ya yi ta bayan da ya kamata ba, za a dunkule ta kamar tsumma, a buga ta akan fis, a jefe shi da ita akan fiskarsa. Sallan ta ce dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya walakanta ka kamar yadda ka walakanta ni. Su dole ne duk abin da za ka yi ka kyautata shi. Idan zikiri ne, ka yi mai kyau yadda shari'a ta ce a yi. Idan sallah ne haka, azumi, aikin haji, zakka, sadaka, duk wani abu da za ka yi na ibada, to ka tsaya ka yi shi yadda shari'a ta ce a yi, kuma ka kyautata shi, ka yi shi tsakaninka da Allah. Sannan kuma ka gode wa Ubangiji ta'ala a bisa ni'imomin da ya yi maka na zahiri da na baɗi. Ni'ima ta farkon ita ce imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka zama mai yawan godiya. Idan kana yawan godewa Allah ta'ala, to kana kyautata alaƙanka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh bin Jabal, ya Mu'adh, la tad'anna an taqula dubura kulli salatin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Yace Mu'adh, kar ka bari ka faɗa a ƙarshen kowace sallah, wato idan ka gama tahiya kafin ka sallame, ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika, ya Allah ka taimake ni a bisa ambatonka. Shine ibada gaba ɗaya sunanta zikiri. Duk wani abu da za ka yi addinin ka zikiri ne, don ka tina Allah yana son abun ne kake yin sa, ko Allah ya ce ai kake. In sabon Allah ka kauracewa, ka tina Allah baya son abu, sai ka kaurace masa. Haka nan dukkan ibadu da dukkan zikiri da ake yi, ka roƙi Allah ta'ala ya taimake ka akan zikirin Allah, wanda malam ya yi mana bayani akan abin da ya shafi zikiri. Sannan kuma da kyakkyawar bauta maka, wato kyakkyawar ibada. Ibadan ka roƙi Allah ta'ala zama ibadan da za ka yi mai kyau ne. Akwai wanda suke shan wahala dire da rana suna cikin ibada, to amma kuma wahala kawai suke sha, ba su da lada a wajen Ubangiji ta'ala, saboda ibadan ba irin ta Allah ta'ala yake so ba, ko kuma sun yi amma ba don Allah suke yi ba. Dole sai ya zama tsakaninka da Allah, kuma ka yi ta a yadda shari'a ta ce a yi. Sannan da kuma kyakkyawan abin nan da godiya a gare ka, wato Allah ka taimake ni a bisa gode maka. Rashin godiya wa Allah ta'ala shi yake jirkita rayuwa gaba ɗaya. Ko kana samun wani abun duniya, idan baka gode wa Allah ya kaga kullun cikin wahala kake, kullun cikin matsaloli kake da damuwoyi da bakin ciki, saboda baka gode wa Allah ta'ala a bisa ni'iman da ya maka ba, bare ka samu nutsuwa kuma ballantana ya ƙara maka. Amma in kana gode wa Allah ta'ala akan ni'iman da ya maka, ko da ƙarama ce, za ka samu nutsuwa a rayuwarka, kuma ni'iman za ta zama babba. Ko ta zama babba a zahiri ba, za ta zama babba a cikin zuciyarka, wanda wannan za ta kwantar maka da hankali. To wannan abubuwan da makamantansu, tawakkali ga Allah da yaƙini ga Ubangiji subhanahu wata'ala, su ne haƙoƙi na farko na Ubangiji ta'ala da ya kamata ka kiyaye. Sannan na biyu, ka kiyaye haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai kai imani da shi, sannan ka daraja shi, ka girmama shi, kuma ka so shi so ta ƙololuwa. Wanda za ka so sama da manzala sa sama shine Ubangiji ta'ala. Shi Allah ta'ala za ka so shi fiye da kowa, domin shine mahaliccinka.
Sannan kuma sai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo baya. To amma son manzon Allah sallama ya ƙunshi imani da shi da girmama shi da kare haƙƙinsa da kuma bi masa biyayya, bin sunnarsa da yin ibadan a bisa yadda ya tsara ya zo da ita. To don ka samu irin wannan, to ka ba manzo Allah sallallahu haƙƙinsa. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, ina son ka fiye da komai sai kaina. Manzo Allah sallallahu ya ce, a la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in hatta min nafsihi. Imanin ɗiyanku ba zai cika ba sai na zama na fi son sa, ya ba ne ya fi so na akan komai har kansa. Sai na ma lokacin ya ji ya fi son manzo Allah sallallahu akan komai har akan kansa. To shine manzo Allah sai na Umar ya ce, wallahi ya Rasulullah, la anta al'ana ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi. Ya Rasulullah, wallahi yanzu ka fi so na fiye da kowane abu har a raina, har raina. Sai manzo Allah sama sai ya ce, al'ana ya Umar. Sai na Umar ya ce, wallahi na fi son ka ya Rasulullah fiye da komai har kaina. Manzo Allah sama ya ce, to yanzu imanin kai cika ya Umar. To sai ka so manzo Allah sama irin wannan soyayyan, shine ka bashi haƙiƙanin haƙƙinsa, ka so shi fiye da kanka. Wato in za ka cutu ma ko za ka wata maslaha ka ta duniya za ka rasa ta, in dai akan son manzo Allah sama ne za ka gabatar da son manzon Allah akan wannan. Shine masa biyayya da bin sunnarsa sau da kafa da koyi da shi. To kuma addinin musulunci ba zai taɓa yin kyau ba idan ba a ba manzo Allah sallama wato ainihin haƙƙinsa ba. Kuma wannan ba da'awa ne a baki ba, ba faɗa za ka dinga yi cewa ni masoyin manzon Allah ne shikenan sai ya zama kana hukuncinka mai son manzon Allah ko ni masoyin Allah ba ne. A'a, aikinka ne zai nuna haka. Law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da son ka na gaskiya ne zaka bi Allah, zaka bi manzon Allah sallallahu alaihi. Domin dukkan mai so yana bin ainihin wato ainihin wanda yake so ne. Ba za ka so ka ko mutum ne kake son sa, ba za ka so abin da zai bata masa rai ba. In ya ce kai za ka yi, ya ce ka bari za ka bari, domin kada ya fushi da kai. In kai fushi da kai, in ya fushi da kai, za ka rusa wannan soyayyar da ke tsakanin. To haka Ubangiji ta'ala, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan nan akwai haƙƙin iyaye da yake kanka wanda kake tare da su, wanda bayan haƙƙin Ubangiji ta'ala da haƙƙin manzon Allah sama kuma babu wani haƙƙi da yake sama a kanka kamar haƙƙin iyayenka. Shi yasa duk inda Allah ya ce a bauta masa sai ce a kyautata iyaye. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidankum ba shirkina wala wa an ishkur li wa liwalidayka. Saboda haka Allah ya ce ka bauta min, kar ka min shirka, ka kyautata iyayenka. Allah ya hukunci, ya yi wasici mai ƙarfi, ka bauta masa kar ka masa shirka, sannan ka kyautata wa iyayenka, sannan ka gode mini ka gode wa iyayenka, in ji Ubangiji ta'ala. To su ko haƙƙin iyaye na farko shine ka musu biyayya, matuƙar abun ba sabon Allah ba ne. Idan sabon Allah ne ba a bin kowa akan abin da yake na sabon Allah, ko da iyaye ne kuwa. Sannan na biyu ka kyautata musu da dukkan ma'anan kyautatawa, shine ma'anan birrul walidaini din. Albirru ma'anan sa al-ihsan, kyautatawa, ba da'an kawai ba, ka ɗau ɗawainiyansu. In ba su da shi dole ka ciyar da su, ka tufatar da su, dole ka ba su wurin zama kana da hali. Babanka dole ka aura masa mace ɗaya, wajibi ne, kuma ka riƙe shi, ka riƙe masa wannan matan. So da haka da za a ce yanzu babanka bai da aure ka bar shi a haka, kuma kana da halin da za ka masa aure, to da ka saba wa iyayenka baka kyautata masa. Kuma inda za ka masa auren a ce shi za ka ciyar banda matarsa, nan ma haƙƙin baka gama sauke shi ba. Dole aƙalla ka masa aure, ka riƙe shi, kuma ka riƙe masa mata guda ɗaya, wannan wajibi ne. Amma ta biyu da ta uku da ta huɗu wannan kyautatawanka ne. In yana tare da mahaifiyarka in ka riƙe su su biyu shikenan. In ba tare da mahaifiyarka dole ka riƙe shi, ka riƙe masa matarsa guda ɗaya. To wannan wajibi ne kai wannan. Sannan kar ka cutar da shi, banda maganar cutarwa, cutarwa ta kowace fiska, kar ka zage shi, kar ka yi masa tsaki, kar ka cutar da shi a aikace ko da harshenka ko makamancin wannan. Manzala sa ya ce inna min akbaril kaba'ir an yal'ana ar-rajul walidayhi. Yana daga cikin mafi girman laifuka mutum ya tsine wa iyayensa. Sabai suka ce ya Rasulullah, wa kaifa yal'anu ar-rajul walidayhi? Ta yaya mutum da hankalinsa ya tsine wa iyayensa? Manzala sa ya ce to ai ba wai tsine musu zai ce Allah ya tsine muku ba ko ya zage su ba. Ya subbu abar rajuli fa yasubbu abahu fa yasubbu ummuhu. Zaka zagi baban wani, shi ma sai zagi naka.
Ka zagi iyayen wani, shi ma ya zagi iyayenka, ka jawo musu zagi, shikenan ka zage su, ka la'ance su. To kaga a sai duk wani abu da zai taɓa mutuncinsu, to wajibi ne ka kyautata, wajibi ne ka kare. Kar ka yadda kai abin da zai taɓa mutuncinsu. Ka girmama abokaninsu, ka daraja su a matsayinsu na iyaye ne su ma. Abokin babanka baba ne, yan uwan babanka, yan uwan mahaifiyarka su ma yan uwanka ne. Dole ne ka riƙe zumuncin da in ba don su ba za ka yi alaƙa da waɗannan mutanen ba, to wajibi ka kyautata, ka riƙe wannan zumunci. Ubangiji ta dace abin nan, wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Saka mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni kan rauni, dole ya kyautata mata, ya kyautata iyayensa gaba ɗaya. Kar ka musu tsawa, ka kaskantar da kanka wajen magana da su. Wa khfid lahum janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kana musu addu'a in kana magana da su, kada zama kaman kana magana da sa'anka ne. Ka dinga yi musu addu'a kuma Allah ya tausaya musu, ya ji kansu kamar yadda suka tausaya maka kana yaro. Sannan kar ka daka musu tsawa, wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Kar ka daka musu tsawa. Qul lahumu qawlan karima, magana mai daraja, babu tsaki, kar wani abu ga wani abu da yake nuna wai irin kai fushi da su ko sun bata maka. Dole ne ya zamana akwai haƙuri tare da iyaye. Wal walidani fala tanharhuma abadan qad rabbayaka saghiran ghayra munfatimi qad talama sahurat fil layli a'yunuhum khawfan alayka wa aynu llahi lam tanum. Karka tsata iyaye sun yi kwanaki ba sa bacci, tun daga dai farkon dare har ƙarshe iyayenka ba su yi bacci ba saboda matsalar ka. Idan baka da lafiya su ma ba su da shi, in kai ka rasa bacci su ma sun rasa bacci. To ka tausaya musu, ka tallafe su, ka taimake su kamar yadda suka taimake ka. Wani ya zo ya tambayi manzon sa ya ce, ya Rasulullahi, man ahaqqun nasi bi suhbati, wa ya fi cancanta in kyautata masa? Ce ummuka, mahaifiyarka. Yace sai waye? Manzon ce sai mahaifiyarka. Sai waye? Sai mahaifiyarka. Ce thumma abaka fa adana ka fa adana, sannan sai babanka, sai mai bi musu, sai mai bi musu a kusanci. Kaga uwa tana da haƙƙi har sau uku kafin aka faɗi na uba guda ɗaya, saboda wahalan da uwa ta sha ya fi na uba. Wasaila al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahni, rauni kan rauni. To sai aka gabatar da haƙƙinta akan na wato ainihin akan na uba. Wani ya ce ya Rasulullahi, yanzu idan iyayena suka rasu akwai wani haƙƙi da ya rage kuma? Ya ce akwai mana, akwai. Ya ce akwai addu'a, kai musu addu'a, ka nema musu gafara, wannan haƙƙi ne na wajibi, alaman kai mutumin kirki ne kenan. Don manzon sun ce idan dan adam ya bar duniya ayyukan za su yanke sai guda uku, daga ciki akwai waladun salihun ya da'u lahu, da na gari da yake wa iyayensa addu'a. In kana son ka auna ka gane kai ɗa na gari ne, kai yaron kirki ne, to sai ka duba kana yi wa iyayenka addu'a. In kana yi wa iyayenka addu'a to alaman kai yaron kirki ne, in ko ka manta da su to akwai alaman tambaya. Sai kai musu addu'a, ka nema musu gafara, sannan ka girmama abokaninsu, abokanin babanka, ƙawayen mahaifiyarka, ka girmama su, ka daraja su, ka kyautata musu. Sannan kuma ka sadar da zumuncinsu, su ne ‘yan uwa waɗanda ainihin suke da alaƙa na jini da su, ka riƙe su gangan, ka dinga kyautata musu. Wannan duka haƙƙin iyaye ne. Sannan bayan wannan akwai haƙƙin ‘yan uwan su kansu, wa ati zal qurba haqqahu wal miskin. Su kansu suna da haƙƙi zumunci din ‘yan uwanka ka kula da su, ka kyautata musu, kar ka cutar da su, ka dinga ziyartar su. Wannan haƙƙi ne na wajibi wanda in baka yi shi ba Allah ta'ala sai ya tambaye ka. Kuma rashin yin sa din barna ne a bayan ƙasa. Wa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mummunan laifi ne. Shi yasa zumuncin kansa yana addu'a ya ce Allahumma man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Duk wanda yake sadar da ni Allah ka sadar da shi da rahama, wanda yake yanke ni Allah ka yanke masa rahama. Kuma ba wai sai ƴan uwanka suna maka zumunci kai zaka musu, ko ba sa kai ka musu, kai ka sauke naka nauyi. Wani ya tambaye manzo Allah ya ce Rasulullahi, ƴan uwana ni ina kyautata musu suna muna na min, ya ce ka ci gaba da kyautata musu, sai zama kamar kana zuba musu toka ne mai zafi. Saboda haka kai ka ci gaba da yi ko da ba a yi. Sannan zumunci yana sa albarkar rayuwa, rayuwarka za ta yi albarka da bin iyaye, kyautatawa iyaye da sadar da zumunci. Wayannan abu guda biyu In kana son rayuwarka ta yi albarka, ka riƙe su. In ko mutum bai riƙe su ba, wallahi komin mulkinsa da wadatansa da iliminsa, sai kaga akwai matsala a rayuwarsa, sai Allah ya haramta masa albarkar rayuwa. Yasa manzon sa ce man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athari falyasur rahimahu. Duk wanda yake son a sa albarka a rayuwarsa, a sa albarka a arzikinsa, ya dinga sadar da zumunci, ya dinga sadar da zumuncinsa. Walwalan daban ne, jin daɗin daban ne, albarkar rayuwan daban take ga wanda ya kula da iyayensa, ya kula da ƴan uwansa, gurgudun abun da Allah ya fore maka. Inda ƙarfinka ne ma ka taimake su, ko baka da sisi, ka taimake su da shawaranka, da wayewanka, da dabarunka, da iliminka. Ka dinga ziyartansu, kana musu kalma mai daɗi, ita ma ladan sadaka ne. Ka sake musu fiska, ka nuna kana son su, kana ƙaunan su. Idan sun zo da damuwa, ka iya ƙoƙarin ka sai inda ƙarfin ka ya ƙare. In kana da wadata, su san suna da ɗan uwa mai wadata, kana kyautata musu, to rayuwa za ta yi albarka. Kuma idan ka mutu, za a ga rananka, za a bi ka da addu'o'i. An san an yi asara a dangi idan aka rasa ka. Amma idan baka da wannan, kai ciko ne a cikin dangi kawai, ko da kai ko babu kai duk ne, ba za a ci an yi asara ba. Don ne ka riƙe wannan. Kuma idan ka je lahira kuma, in baka da zumunci, nan ma ba ka shiga aljanna ba. Manzo sun ce la da kullu jannata qati'un, mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Kaga hanya ce ta tafiya aljanna. Dole ka riƙe wannan. Ka riƙe haƙƙin maƙwabta. Maƙwabci yana da haƙƙi a kanka, ka kyautata masa, kar ka cutar da shi. Ka kyautata masa, kar ka cutar da shi. Maza sun ce man kana yu'minu billahi wa yawmil akhir falyukrim jarahu. Don da ya imani da Allah da ranar lahira, ya daraja makwabcinsa. Ka kyautata masa da shawarwari da kalmomi masu daɗi da nasihanka. In kana da shi, ya san yana makwattaka da mai hali, ya zama kana masa alheri. Maza Allah ya ce in ka dafa ɗan farfesunka, ka yawaita romon don ka bawa makwabtanka. La taqiranna jaratun li jaratiha walau firsina shatin. Ko karfatan akuya ne, kada mutum ya ce a ana ɗan kaɗan ne bai zai wa makwabta, ka ba su, ka nuna kana tare da su iya gwargwadon abin da Allah ya baka. Juhdul muqilli idza ataka na'ilahu wa mukthirun fil ghina fal judu siyani. Me kaɗan in ya baka, to yana da yawa ma zai baka mai yawa, da wanda ya baka mai yawa duk ɗaya ne. Saboda haka alheri ba a rena shi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kar ka rena abun alheri ko da ɗan kaɗan ne. Kuma idan yanzu ba ka yi, ba ka da shi ɗin sosai, ba ka yin kaɗan kaɗan ɗin, ko ka yi arzikin ba za ka iya yi ba, domin ruwa ya zama ya yi kanta a zuciyanka. Amma in kana yi kuma Allah ya baka, kuma sai ka kana ƙarawa, sai ga rayuwa ta albarka. Makwabta kuma suna addu'a. Idan mutuwa kai, za a ga gurbin ka nan ma dinga bin ka da addu'a, saboda kyautatawa jama'a da kake da haƙƙi da kake ba su. Manzala sa sama an wuce da gawa, aka yi ta yabonta, aka yi ta yabonta, ya ce wajabat, ta wajaba masa, ta tabbata masa. Aka sake wucewa da wata, aka kushe, aka kushe, ce wajabat, ta tabbata masa. Sai na Umar ya tambaya, menene ake nufi? Me ya Rasulullahi, an kushe wannan ka ce ta wajaba, an yabi wannan ka ce ta wajaba. Yace fa amma alladhi athnaytum alaiha alkhaira faqad wajaba laha aljanna, wa amma allati athnaytum alaiha ash-sharra faqad wajaba laha an-nar, antum shuhada'u llahi fil ard. Wanda kuka faɗi alkhairi akan ta nan, aljanna ya wajaba akan ta. Wanda kuka faɗi sharri akan ta kuma wuta ne za ta tafi wannan gawan. Yace ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Don Allah ta za ka samu wannan kyakkyawan shaidan in baka kyautata zamantakewanka da al'umma ba? Zai taɓa yiwuwa ba. Kuma wanda ya kamata su fara gani iyayenka, ƴan uwanka, maƙwabtanka wanda suke kusa da kai kenan, sai ya kamata su fara gani. Baƙonka yana da haƙƙi a kanka, ka karrama shi, ka daraja shi zuwa kwana uku. Manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Mutum ya girmama baƙonsa. Hadisi ne guda ɗaya, ya daraja baƙonsa, ya daraja maƙwabcinsa. Manzo Allah ta ce wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Har sau uku ce wallahi bai da imani, wallahi bai da imani. Sabai suka ce wannan ya yi asara waye ne? Ce man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makwabcinsa bai amince wa sharrinsa ba. Me ma'anar bai amince? Wato kullum yana tunanin makwabcinsa zai cutar da shi, ina tsorace makwabcinsa zai cutar da shi. To ina ga kuma in ya cutar da shi ne, baka da aminci ma. Aka ce bai da imani, bare kuma yana cutar da kai. Zuwa wani hadisi Wani makwacinsa na cutar da shi, an yi an ya daina yaki. Sai manzo sama sai ya ce to ya fito da kayansa bakin hanya, ya ce zai kaura, zai bar gidan. Kowa in ya zo wucewa sai ce wani ya ce wallahi wani ne yake cutar da ni, zan bar masa anguwan, zan bar gidan kawai, zan bar. Wannan ma ya zo sai a ce Allah ya tsine masa. In wannan ya zo menene, wallahi wani ne ni yana cutar da ni, zan bar gidan ne kawai, a ce Allah ya tsine masa. Kowa ya zo ya ga tsinuwa ta yawa sai ya zo ya dinga roƙon makwacin, don Allah ka taimaka, don Allah ka koma, ka koma, ba zan sake. Kaga in ba kana cutar da jama'a, tsinuwan jama'a kawai ya ishe ka. Su haka nan baƙonka ka karrama shi, ka daraja shi. An tambayi manzo Allah menene ja'izatu, falyukrun dhayfahu ja'izatu. Manzo Allah ya ce thalathatu ayyamin, kwana uku. Hakki ka daraja shi, ka girmama shi, musamman in ka san shi. Magana haƙƙin baƙon nan fa ko baka san shi ba ne, sai dai yanzu da zamani ya lalace ne ba kowa ne zaka iya saukewa a gidanka ba. Amma da ana zaman lafiya ko baka taɓa ganin mutum ban ya zo zaka sauke shi kwana uku, ka daraja shi. Wannan al'ada ce ta Laraba tun kafin zuwan musulunci, suna kunna wuta a saman dutse saboda mai tafiya a hanya, matafi in bai da guzuri, da ya hango wutan ya san akwai wani wanda ya yanka saniya ko wata akuya ana gasa nama ya zo ya ci fi sabilillahi. Haka suke yi. Saboda haka wannan abin nan ɗabi'an su ne. Musulunci da ya zo sai ya ƙarfafa wannan. Manzon sama tun kafin ya zama annabi yana yi. Shi sa lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo masa ya tsorita, mala'ika Jibrilu ya matse shi, ya ji tsoron ko ba mala'ika ba ne ko wani aljani ne. Da ya je wajen Khadija matarsa yana tsorace, ki lulluɓe ni. Tace ya ce wallahi ni khashitu ala nafsi, na tsorace wa kaina. Me Khadija tace? Tace wallahi Allah bai zai walakanta ka ba, wallahi la yukhzika Allahu abadan, Allah bai zai walakanta ka. Me dalili? Innaka la taslu rahima wa tahmilu kalla wa tuqri ad-dayfa wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa tasduqu al-haditha wa tu'addi al-aman. Ta dinga faɗan kyawun ɗabi'unsa. Ai Allah bai zai walakanta ka ba, saboda kana me? Kana sadar da zumunci, kana karrama bako, kana ɗaukan ɗawainiyan wani in bayi da shi. In wani ya shiga bala'i yana zuwa ka tallafa masa, kana da riƙon amana, kana da gaskiya. To wannan abubuwan su za su hana mutum ya walakanta a duniya. Shi sa malamai suka ce makarimul akhlaqi taqimi Masari usuli, wato kyawun ɗabi'u yana hana mutum ya walakanta a rayuwarsa. Don addinin kamata dinu tudan, yadda kake haka Allah zai maka. So mutum ya kula, baƙonka ka sake masa fiska, ka kawo masa ruwa ya sha, ka kawo masa gurgudun abin da Allah ya mallaka maka na abinci, ka ba shi wurin zama mai kyau gurgudun halinka, wurin kwana mai kyau, sannan ka nuna masa banɗaki. Duk dai abin da ya kamata na karrama ɗan adam ka yi masa, akwai haƙƙi na wajibi a kanka wannan. Sannan bayan nan akwai haƙƙi na zamantakewa na mutane wanda kake rayuwa da su a kasuwa ne, a wuraren aiki ne, a gida ne, a makaranta ne, a ko'ina ne. Kowane ɗan adam yana da haƙƙi a kanka. Manzo Allah ya faɗi haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida. Haƙƙul muslimi ala muslimi sittu. Idza laqitahu fasallim alayhi, in ka haɗu shi ka masa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi kuma ya amsa maka, fa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wajibi ne kuma ya ce maka wa alaikum assalam, wannan haƙƙi ne na wajibi. Amma ka zo dan uwanka baka masa sallama ba, ko shi maka baka ansa masa ba, ina yan uwantanka take? Babu yan uwantaka. Shi yasa ake samun gaba a tsakanin musulmi. Wannan haƙƙin idan aka bar shi, wallahi ba za a samu soyayya a tsakanin musulmi ba. Haƙƙin sallaman nan kawai. An tambayi manzo Allah ayyul khisali afdal, wani abu ne yafi a cikin musulunci daga cikin ɗabi'u? Yace an tut'ima ta'ama wa taqra as-salama liman arafta wa man lam ta'rif. Shine zamana kana ciyar da abinci fi sabilillah, kana yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Sannan ya ce wallazi nafsi biyadihi la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu wa la adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Manzon sa ya ce wallahi ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, sai kuna da imani za ku shiga aljanna, kuma ba za ku yi imani ba sai in kun so juna. Yace ba zan nuna muku abin da in kun yi shi za ku so juna ba, shine ku dinga yaɗa sallama a tsakanin kuna yi wa juna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wahayin shaidan ne ka haɗu da mutum musulmi ɗan uwanka Saboda baya cikin ƙungiyarka ko baya cikin jama'arka ko kun samu wani saɓanin fahimta, ya zama ba za ka masa sallama ba. Wannan ba koyarwa ne na addinin musulunci ba. Dole a samu wannan. Sannan manzo Allah sallallahu ya ce idan yayi atishawa ka gaishe shi. Wato shine idan yayi atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamukallah. Kaga wannan shi ma akwai jawo soyayyar mutum. Atishawa wani abu ne ka cire ka samu sauƙi a jikinka, sai ka ce alhamdulillah, sai mutum ya ce maka yarhamukallah, Allah ya ji kanka. Kai kuma sai ka ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shirya da ku ya gyara halayenku. Duk wanda kake masa addu'a ka ce Allah ya ji kanka, ko yake maka addu'a, za ka ji kana son sa. Wannan ɗabi'an kuma ba mu da ita, amma akwai ta a cikin Larabawa. Larabawa zuwa da ƴan uwansu, Allah ya yarhamu walidai, Allah ya yarhamuka Allah, Allah ya yarhamu walidai, Allah ya ji kanka, Allah ya abin nan. Yanzu abin nan balarabin Saudiya idan yana magana da kai na dan musu da kai haka, to zai baya maka magana ya son ka saurara masa, sai maka addu'a, Allah ya yarhamu walidai kaza kaza kaza. To idan ran sai ɓaci irin ka fusatar da shi, sai ce maka salli ala nabi, kai wa manzon Allah salati. To ran sai ya ɓaci ba kamar mutum ne maka ashar a nan, irin ka ɓata masa rai zage kai maka ashar. Duk wanda ya zauna a Saudiya ya san wannan, musamman a Madina. Idan mutum ransa ya ɓaci shine ce maka salli ala nabi, kai wa manzon Allah salati. Kuma duk ta inda za ku kuma addu'a yake maka, yana ta maka addu'a, ana magana yana addu'a na alkhairi. Tamam, mun rasa irin waɗannan ƴan uwantaka. So da aka ce ka masa in yi atishawa ka ce yarhamukallah. Sannan na biyu, na uku, idza da aka fa'ajib, in ya kira ka ka amsa masa, ya dafa wani abinci ce ina gayyatan ka, ka zo ka ci abinci a gidana, ko kai ɗaya ne ko ku da yawa ne, to haƙƙi ne wajibi ka amsa masa, sai dai in kana da uzuri ka faɗi uzurinka. Wanda tun kafin musulunci ana wannan, kuma har yanzu Larabawa suna yin wannan, ba ƙasar Saudiya kawai ba. Abu ne da yake jawo soyayya a tsakanin musulmi. A nan ma wasu suna yi. To wani abu yana da kyau mutum maƙwabtanka wata ran Allah ya maka wadata, sai ka kira maƙwabtanka mutum 10, mutum 5, gwargwado yadda za ka iya, sai ka dafa musu wani irin abinci na marmari wanda ko ana yin sa a gidan mutum da zai ji daɗi, ballantana kila in bayan irin wannan abinci. Ko ka kira abokanenka, ka kira ƴan uwanka, sai ka dinga caccanjawa. To duk wanda ka zo ka kira shi ya zo ya ci abinci a gidanka, to zai je yana son ka ai. Kuma kai ma ka yarda da shi ne, in baka yi kira ka ka nasiha kamar ka taimaka. Kaza. To in buƙaci nasihar ka masa. To nasiha ta baki tana da muhimmanci, ita take gyara al'umma. Wani bai kamata kai kaza, wani ka inda ana yi wa juna nasiha za a zauna lafiya. In wani na maka kai ma kana yi, amma matsalar da take kai ba za ka yi ba in an maka kuma ba ka so. Amma da kai kana yi in an maka ai kai ma dama kai ma kana yi wa wani, to sai a gyara gaba ɗaya. Amma idan an maka sai ka ga kamar an raina maka hankali. Hausawa sun ce sauke kayanka, wai gyara kayanka kai ba sauke mu riba ba ne, kai kuma ka ɗauke shi sauke mu riba ne, sannan sai ka samu matsala. Kuma ba wanda ya wuce a masa nasiha. Duk wanda ya ce ya wuce a masa nasiha, to daga nan ya gama yawo kawai. Domin kai baka wuce kai kuskure ba, tunda baka wuce kai kuskure ba kuma dole baka wuce a maka nasiha ba. Dan adam tara ne bai cika goma ba. Sannan wa idza mata fattabi'uhu, na shida shine in ya rasu ka bi shi, wato ka bi gawansa kenan. Idan ya rasu ka bi gawansa, shine ka raka jana'izansa. Idan ka raka gawansa za ka samu lada kamar dutsen Uhud, haka manzo da sama ya ce.
Duk wanda ya bi sallan gawa zai samu lada kamar dutsen Uhud. In ya riƙa ta kuma zai samu lada kamar dutsen Uhud. So da haka dutsen Uhud guda biyu. Inda ake riƙa gawa ko shine gawa na gaba ko kuna baya kuna binta. Kuma direban gawa ya tafi a hankali, ba gudu ake yi ba. Kuma kar ka sha gaban gawan kai gaba, ka bi ta a baya, ka bi ta a baya. To idan ka kai wannan kana da falala. Wani hadisin, wai za marida fa'utu, in ya rashin lafiya ka gaishe shi, ka je ka duba shi in bai da lafiya. Manzala su ya ce aidul marid ya khudu fi rahmatillah, mai gaida mara lafiya yana kutsawa cikin rahmar Allah ne. Gaida mara lafiya. Wata ran manzala su ya ce waye yau ya gaida mara lafiya? Sai na Abubakar ya ce ni. Waye bi gawa ya riƙa gawa? Ya ce ni ne. Waye wa miskini sadaka? Ya ce ni ne. Manzon sa ya ce ba wanda zai hada wa'annan ba guda uku a rana ɗaya face ya shiga aljanna. Sai kai ƙoƙari ka dinga irin wa'annan. Daga cikin haƙoƙi na zamantakewa akwai gaskiya. Kar ka zama mai ƙarya a cikin al'umma. Ruwan magana ka ta zama ruwan kwando. In kai magana ba wani ne ya faɗa ba, ka hana da shi ba, shikenan ka zama cikon cikon jama'a. Ya kamata in kai magana a ɗauke ta da mahimmanci, don kai mai gaskiya ne, an yadda da kai. Shine kiman ka wajen mutane, shine kiman ka wajen Allah ta'ala. Kuma gaskiyar nan ita ne za ta sa ka zama mutumin kirki, bawan Allah. Ubangiji ta ala ta ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya kan ɗaukar imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. In kana jin tsoron Allah ne zaka zama mai gaskiya, kana gaskiya zaka zama mai tsoron Allah. Manzon sama ya ce fa alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Wato ku lizimci yin gaskiya. Gaskiya tana sa mutum ya zama mutumin kirki, tana kai kai zuwa ga ayyukan da. In kai mai gaskiya ne, tuni za ga ɗabi'unka sun canja, halayenka sun canja, ka zama bawan Allah mai ibada, mutumin kirki. Idan ka zama haka kuma gaski shi kirkin naka sai kai ka aljanna, sai a rubuta ka kuma kai siddiqi ne wajen Allah. Annaba ne kawai suka fi ka daraja. To ƙarya kuma ita take kai mutum zuwa ga fajirci. In mutum ya zama maƙaryaci, to kar ka tambayi sauran munanan ayyuka, duk zai iya yin su, don ƙaryan ita take koya masa wa'innan abubuwa ne. Fajirci kuma wuta zai kai ka har a rubuta ka maƙaryaci a wajen Allah. Mutum kiyawa wannan, ya zama mai cika alƙawari, alama ne na munafurci rashin cika alƙawari. Ka zama mai amana. Amana alama ce ta kai mutum ne za a iya mu'amala da kai ba tare da ana jin tsoro na dukiya. Yanzu abun kunya ka ji wani yana cewa wallahi shi da ya mu'amala da musulmi gara ya tsora wanda ba musulmi ba akan dukiyarsa, wai wanda ba musulmi ba sun fi amana. Ka wani abun kunya ne a wurin. In ka karyata wannan maganan sai ka je ka bibiyi yara yara na masu gida. Mutum yana da yara masu kula masa da dukiyansa mutum 10, akwai wanda ba musulmi ba uku, musulmi bakwai. Sai ka samu galibi masu cutansa ɗin musulmi ne. Wani abun kunya ne, ba ɗabi'a ce ta musulunci ba, amma kuma musulmi suna yin ta. Su wannan alama ne na tashin alkiyama, wanda sabai suka ce da in za mu yi mu'amala da mutum na kuɗi ba ma cewa wane ko wane. Inda abubuwa suka taɓarɓare ya ce a ai wane yana da amana, wane bai da shi. Manzon sun tambaye shi alkiyama za ta tashi, ya ce idza dhi'atil amana fantazir sa'a. In aka tozartar da amana, ya zama ba amana cikin al'umma, to ka saurari tashin alkiyama, alkiyama za ta tashi. Wata ruwa ce idza wusida al'amru ila ghairi ahli, in an ba shugabanci ga wanda bai cancanta ba, kaga cin amana ne, to alama alkiyama za ta tashi kenan. To mutum ya guji ha'inci. In Allah in aka baka ajiyan abu ka riƙe ka baya, aka baka aro ka mayar, aka baka kula da dukiya ka kula da ita, amana ne, Allah zai tambaye ka ranar kiyama. Addil amanata ila man itamaka wala ila man itamanaka wala taqum ma kana. Ko wanda ya ha'ince ka ba yadda ka ha'ince shi ba. Wanda ya baka amana ka tsare amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurtan ku ku ba da amana zuwa ga masu shi, ji Ubangiji ta'ala. To da wa'annan da makamantansu, su kunya, su kare haƙƙin, wato haƙoƙin 'yan adam, kaman kar ka zudda jininsa, wani daga cikin manya-manyan barna a bayan ƙasa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ka zudda jinin mutum. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kar ku zama kafurai bayana shashin ku na dukan wuyan shashi. Kenan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba Su dinga zudda jinin junansu. Kafirai su suke kashe juna. Ta'addanci da ake yi da barna da sa'an sari wannan, an kashe wannan, wannan cin haƙƙin mutuncin musulmi ne kuma shiga haƙƙinsa ne. Ba yadda ka zudda jinin dan uwanka ba. Maza su ma ce ma man hamala alaina silaha falaysa minna. Ka ɗauki takobi ma ka mana barazana, maza la ce baka tare da mu. Duk wanda ya cire kai, ba a yadda ka cire wuka kana tafiya akan hanya ba. A ka'ida shari'ar musulunci an kama ka bulala 40 za a maka, domin za ka sa wani tsoro a zuciyarsa. Ko ka dole sai ka san kiman jinin mutum musulmi, sannan kuma ka tsare masa dukiyarsa. Kar ka ci dukiyarsa sai ta me? Sai ta hanyar halal da daɗin ransa. La yahillu malu imri'in muslimi illa bi dibi nafsin minhu. Manzo sun ce bai halatta ka ci dukiyar musulmi ba sai da daɗin ransa. Saboda haka in ka saya ne ya baka, ko shi ya baka kyauta ko sadaka, wannan ka ci halal. Amma ka ƙwace masa, ka ha'ince shi, ka yi masa 419, ka yi kidnapping ɗinsa domin a baka wasu dukiya nasa, wannan duk barna ne a bayan ƙasa, haramun ne, kuma cin haƙƙin ɗan adam ne, kuma Allah sai ya tambayi ka ranar alkiyama. Haka nan ka kare mutuncin ɗan uwanka musulmi, haƙƙinsa ne. Manzala su ma ya ce kafa bil mar'i isman an yahqira akahu muslim. Ya ishi mutum wato zunubi ya walakanta ɗan uwansa musulmi. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Kowane musulmi wajibi ne ka kiyaye masa jininsa, haramun ne ka zubar. Ka kiyaye masa dukiyansa, haramun ne ka ci dukiyansa ko ka barnatar masa da ita. Dole ne ka kiyaye masa mutuncinsa, haramun ne ka zubar masa da mutuncinsa. Dole mu kiyaye mutuncin juna in muna son mu ba wa juna haƙƙi, zamantakewa mu ta kyau. Abu na ƙarshe, akwai haƙƙi da Ubangiji ta'ala ya ɗora wa shugabanni akan talakawa, su kula da maslaha ta addininsu, su kula da maslaha ta rayuwarsu. Amana ne aka ba su, shugabanci ne, amana ne, dole su kiyaye wannan amana. Shi yasa Abu Dharr da ya tambayi manzo sama, manzo ya ce ya Abu Dharr, innaha amanatun wa innaha khizyun wa nadamatun yawm al-qiyamati illa man akhadhaha bi haqqiha wa adda allazi alayhi fiha. Abu Dharr, amana ne shugabanci, kuma nadama ne da kaskanci ranar alkiyama, sai dai wanda ya karɓa da cancanta kuma ya ba da haƙƙin da ke kansa. Haƙƙin da ke kanka shine dukiyan al'umma ne aka baka ka riƙe, aka baka jagoranci al'umma. Wannan dukiyan amana ne, ba taka ba ne, ta al'umma ne. Ka sarrafa ta wajen maslahan al'umma, wajen amfanin al'umma. Kar ka ha'ince su, kar ka yi musu algush, ka kula da rayuwansu da addininsu. Me suke buƙata? Ruwan sha, wutar lantarki, wuta, asibiti, magani, abinci ne ba su da shi. Wannan dukiya ta gwamnati dukiya ne ta talakawa, ba ta shugaban ba ne. Sai dai shi ma yana da haƙƙi a cikin gwargwadon nasa. Amma idan aka danne, aka ɓoɓɓoye abubuwa, to ranar alƙiyama mutum zai yi nadama. Manzon sa ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun bihim illa kana min ashabin nar. Ba wanda Allah zai bashi shugabancin wasu al'umma ya mutu ranan da zai mutu, face Ubangiji su ba ya mutu yana mai musu algush, wato yana mai ha'intan su, face Allah subhanahu wata'ala ya tada shi cikin yan wuta. Wutar jahannama ita ce makomarsa. Su dole ne a kula da maslahan rayuwa ta al'umma da dukiyan da Allah ya ba ku amana a hannunku, ku kula da kuma maslahan addinin mutane, kada ku gurɓata musu addininsu. Sannan su kuma talakawan su ma shugabanni suna da haƙƙi a kansu. Akwai haƙƙin ka musu da'a. Manzon sun ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a fi ma ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siyah, fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wa la ta'a. Wajibi ne ga mutum musulmi ya ji maganganun shugabanni ya bi, matuƙar ba sabon Allah aka ce kai ba. In an ce kai sabon Allah ba za ka bi ba, saboda inna matsa'atu fil ma'ruf. Abun da yake sananne a shari'a shine za ka yi shugaba da'a kai, amma ba yadda kamar kawai ba. Kuma ko da shugaban azzalumi ne, kuma ko da ƙwace shugabancin yayi da ƙarfi ko magudi yayi aka ce shi ya ci zaɓe, wallahi dole ne ka masa biyayya a shari'a, ka'ida ta aqidan Ahlus sunna a shari'ar musulunci. Don ka masa tawaye za a zo a harbe ku ne kawai. Wani riba za ka ci? Sai a zo a kama ka a ɗaure ka, ka jawo mutane bala, a zo ana ta harbe ku. Shi ke da ƙarfi na hukuma, shi ke da jami'an tsaro, shi ke da makamai. To kaga wannan tawaye naka barna zai jawo addini, barna zai jawo musulmi. Musulmi ma a ce ai yan ta'adda ne ko ana su yin addinin su. To dole a samu biyayya. Shi yasa Imamu ta yake cewa wala nara al-khuruj ala a'immatina Wa wilati umurina wa in jaru. Ba ma ganin wato mu aqidan mu ta Ahlus sunna, aqida ingantacciya, ba a yi wa shugabanni tawaye ko da azzalumai ba za musu tawaye ba. Dole ka musu da'a, sai dai in sun ce ka daina sallah, wannan ba ka daina. Suka ce ka je ka kashe wani, ba za ka kashe wani ba. Duk wani abu na sabon Allah ba za ka bi su a kansa. Amma abun in ba sabon Allah ba ne, dole a samu haɗin kanka. Sannan na biyu, dole a dinga musu nasiha. Kamar yadda na faɗa, kalmar nasiha ta ƙunshi dukkan wani nufin alkhairi. Daga cikin ma'anar nasihan shine kai musu addu'a ta alkhairi, Allah ya shirye su idan ba shiryayyu ba ne, Allah ya musu jagoranci in shiryayyu ne, Allah ya tabbatar da su akan shiryan, ya ba su ikon jagorantar talakawansu a bisa adalci. Allah ya ba su ikon yin adalci. Fudail bin Iyad da Imam Ahmad suka ce inda ina da kowa daga cikin sai ce inda ina da addu'an da in na yi ta na san tabba za ta karbu, wallahi da shugaba zan yi wa ita. Saboda gyaruwan shugabanni gyaruwan al'umma ne. Ai da suka lalace ne mu ma sai muke shan wahala. Amma idan suka zama na kirki na gari wanda suka san haƙƙin jama'a, suke jin tausayin talakawa, to kuma za a ji daɗi. To ta yaya kuma za ka zo kana tsine musu? In ka ce Allah ya tsine musu, Allah ya tsine musu, ba kai za ka sha wahala ba? Kai ne za ka sha wahala. Kana musu mummunan addu'a, ba buƙata. In suka lalace to ƙasa ta lalace, al'umma sun lalace. Sannan kuma a yi musu nasiha ɗin mai ma'anan wa'azi ga wanda yake da iko. Jarir bin Abdullah ya ce baya ta Rasulullah sallallahu alaihi ala iqamati sala wa ita'i zakka wa nushi li kulli muslim. Na yi wa manzon Allah mubaya'a, zan yi sallah, zan ba da zakka, zan yi wa kowane musulmi nasiha, har shugabanni sun shiga ciki. In za ka iya ka je ka musu nasiha, matsayinka ya kai, wani abin da kake kuskure ne, kaza da kaza yi, wani yana baka shawaran kai kaza, ka zama mai adalci, abu kaza zalunci ne, ka je ka same shi ka masa. Amma nasiha akan mimbari in dai ba ta ɓaci ba bai kamata a yi ba. Ka zo kan jama'a da masallacin juma'a ko ka tara jama'a ka jira kan shugabanni, ba abin da zai haifar. Farko dai ba su ji tsoron ka su gyara ba. Na biyu kuma za ka sa ƙiyayya tsakanin shugabanni da talakawansu, ba alheri zai haifar ba. Sannan na uku, shaidan zai fisge ka, ka dinga yi ana kabbara, sai shaidan ya sa maka ai yanzu kana gamsar da mutane cewa kai ba matsoraci ba ne. Ai yanzu mutane sun yarda kana yi ne don ka nuna kai ba matsoraci ba ne. Kuma talakawa abin da suke buƙata kenan. Yau in ka zo kana yabon shugabanni sai su zarge ka ko aljihunka ya cika ne, ko an cika maka aljihunka ne. Amma in ka zo kana dira a kansu kana kaca-kaca, to kai ne mai imani mara tsoro kenan. To amma ba su san cewa wannan din ma hanya ce ta samun kuɗi. Don idan ka dira a kansu kai kaca-kaca, to za a neme ka, za su neme ka, a je a ɗan shiga ɗaki da kai, a sasanta, a ɗan cika maka aljihun ka fita, sai a ji shiru. To can in aka watsi da mutum kuma can sai sake kuma wani an manta da shi, sai a tina da shi kuma sai a kira shi dan ma a ɗan masa wani abu. To kai ka zama jarinsa baka sani ba, kana ta masa kabbarori, sai kana tallata masa hajansa ne, kai baka sani ba. So musulunci ba son hayaniya, ba bukatan hayaniya. Amma in shugaban aka masa nasiha, aka gaya masa a ɗaiɗaiku, a sirrance ya ƙi ya daina, aka ga to a fito a fili a masa nasiha ɗin, shi zai fi amfani, shi zai fi jin tsoro, sai a yi hakan ɗin. Amma sai ta ɓaci fa, sai ta ɓaci. Don suna da haƙƙin su ma a musu, a kyautata musu, suna da haƙƙin su ma a musu nasiha a sirrance. Ai ko ɗan uwanka ne ba shugabanka ba, abokinka, ka zo cikin jama'a kana gaya masa matsalolinsa, zai ji haushinka ai, ko ba lalle ya gyara ba. Imam Shafi yana cewa ta'ammadni bi nushika bin firadin wa jannibni nasihata fi jama'a fa inna nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbih la arbat istima'a. Imam Shafi ya ce idan ni kaɗai ni da kai ne ka zo ka min nasihan ka, duk nasihan da ka min zan karɓa, amma ka nisanci min nasiha cikin jama'a. Don yi min nasiha cikin jama'a kunyata ni ne kake son ka yi, kuma ni ba zan saurare ka ba. Sai dan Imam Shafi bai saurare ka ba, wa zai saurare ka? Ai in kai mutum nasiha shi kaɗai ka daraja shi, cikin jama'a kuma ka tona masa asiri ne. Yace kunyata shi kai, tonon asiri ne sunan Allah. Kuma sai ka gama ma shi bai ji labarin ma kila kai wannan abun ba. To duk abin da za a yi don amfani ake yin sa. Idan nasihan ka za ta yi amfani ka ce kai. Fa zakkir in nafa'ati dhikra, ka tunatar idan tunatarwan tana da amfani. So idan an tafi a haka, ana addu'an, ana musu biyayya, ana musu nasiha, wanda suka kai su musu nasihan su musu, A nuna musu kurakuransu, sai kaga an samu gyara, su ma kuma su ba wa talakawa haƙƙinsu da adalci da kyautatawa da walwala, abinda Allah ta'ala ya ɗora musu. To sai kaga abubuwan yana tafiya wato ainihin a yadda ake buƙata. Na ci abu na ƙarshe, amma na tuna akwai haƙƙin 'ya'ya akan me? Akan iyaye. Kila shi zai zama na ƙarshe. Iyayenka suna da haƙƙi a kanka. Na farko, ka zaɓa musu uwa ta gari. Uwa ta gari. In ka zaɓa musu uwa wadda ba ta gari ba, daga nan ka lalata su. Ka je ka aure mata wanda ba ta da tarbiya, ba matan kirki ba. Kai ka aure, ka je ka haifi 'ya'ya, ka tafi kasuwa ko wurin aiki, ka batta da su, ta ya za su zama? Walaysa an-nabtu yanbutu fi jinanin kamisli an-nafti yanbutu fil falahi, wa hal yurja li atfalin salahun idza irtada'u thudiyan naqisati. Ai tsiron da ya tsiro a gona wanda aka nome, aka yi huɗa, ake kula da shi, ana sa taki, ba zai zama daidai da tsiron da ya tsiro a jeji haka kawai ba. To haka nan idan uwar ta gari ne, ba zai zama daidai da wacce ba uwa ta gari ba. Yanzu kana tamanin ƴaƴa za su zama nagari idan suka sha nonon iyayen da ba nagari ba? To ka tanadi uwar, shine an yattaqi ummuhu, shine haƙƙi da farko. Wani balarabe ƙauye yayi wa ƴaƴansa gori, ya ce wa awwalu ihsani ilaikum takhayyuri limajidatil araqi badin afafuha. Farkon alherin da na muku shine na zaba muku uwa ta gari, kamin miya uwa ta gari. Al'ummu madrasatun idza adattaha adatta sha'ban tayyib al-araqi. Uwa makaranta ne, in ka tanade ta ka tanadi samari masu tarbiya. Na biyu, ka kyautata sunansa in ya zo duniya, domin suna shi ma yana iya bin mutum. In ka sa masa wani suna na fasikanci, wani suna barar kyau, sai abun ya bi shi. Ka sa masa suna mai kyau. Shi sa manzo Allah sama idan mutum ya musulunta sunansa mara kyau ne, sai ya canja masa suna, ya ba suna mai kyau. Kuma haka mu yanzu duk wanda ya musulunta in sunansa ba mai kyau ba ne, za mu canja masa, a ba shi suna irin na musulunci. A masa duk abin da ya kamata a yi wa ɗa bayan an haife shi, aski, yanka ragon suna da sauransu, da addu'o'in da ake. Sannan ka sa shi a makaranta, ka kula da tarbiyyansa. Ya lazina amanu ku anfusakum wa alaikum nara. Ku kula da iyayenku, ku kula da iyalanku, wato matanku da ƴaƴanku, ku kare su daga shiga wutar jahannama. Ku kare kanku, ku kare su daga shiga wutar jahannama. Shine sai na Ali da sai Abdullahi bin Umar suka ce addibuhun wa alimun, ku koya musu tarbiya, ku koya musu ilimi. Ka sa shi a makaranta mai tarbiya, a makaranta wacce take da tarbiya. Kai kuma ka kula da tarbiyarsa, wajibi ne. A gida tarbiya, a makaranta tarbiya, a waje tarbiya. Ko kai kana kula da tarbiya, in makaranta mai rusa tarbiya ne, tarbiyan ba inda za ta je. Ko in ya fita waje abokanansa ba masu tarbiya ba ne, to kana gini ne yana rushewa. Mata yablugul bunyanu yawman tamamahu idza kunta tabnihi fa ghayruka yahdimu. Ba ran da za ka zama gini in kana yi wani na rusawa, kana wani na rusawa, sai dai a tsora. To wajibi ne ka ba wa ɗanka wannan haƙƙin, wanda in ya girma ya tashi ya zama mutumin kirki, ya san cewa da sababinka ne, kuma zai baka haƙƙinka kai ma. Amma idan bai zama nagari ba, ka yi watsi da shi, in ya girma ba zai maka biyayya ba, ko ba zai kyautata maka ba, wahala kawai za ka sha tun a nan duniya, kuma in ka mutu bai zai amfane ka ba. Amma ya zama nagari har a lahira zai amfane ka, zai dinga maka addu'a, duk ayyukan da yake na kirki kuma za a dinga wato ainihin baka lada gurgudun inda ake bashi. To wa'annan na dan ciccin ko ne daga cikin wa'annan haƙoƙi na abin da ya shafi wato zamantakewa da kuma haƙoƙi na ibada. Ubangiji subhanahu wataala ya samu kiyaye wa'annan haƙoƙin, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya samu dace. Kowane ɓangare ɗaya lacca ce mai zaman kanta. Ubangiji ta'ala ya samu dace. Na ga akwai sauran lokaci mu bawa Sheikh Ali Mamman ya karisa ainihin laccarsa insha Allah, don ba so yanke laccarsa ba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.